Ko ba kya so sai an ƙara. Ko kin ɗauki hauka, mata fa suna da sharri, la ilaha illallah. Mace tana lafiya fa da mijinta, ana zaman lafiya, wai kawai don kace za ka yi mata kishiya sai ta ce ita ba ta da lafiya. Sai ta ɗauki wani laulayi, kai nan, kai nan, kai nan, kuɗin da za ka yi auren ma duk ya tafi, sai ta warke kuma. Wata kuma za ka yi auren sai ta ɗauki aljani, ai tana ganin aljani, ai wani abu ya zo ya mata barazana, ai kaza kaza. Wata kuma za ta ce ma ita ce aljanar. Eh, ba ta ji an ce ana aljanu suna magana ba? To in ka zo ka yi aure ko za ka yi aure, sai ta siffanta ta nuna cewa ita ba ita ce matarka ba, ita ce aljanar. Sai ta yi magana cewa wata ce ta turo ni, wata ce kaza kaza, wacce za ka aura ne ta je gun boka kaza kaza. Kaga kai in ba ka da hankali, to kenan wancan zan aura ta tun kafin aura ta je gun boka, to na fasa auren, sai aljani ya barta. Ko kuma kana tare da matan biyu ko uku ko hudun, wata in ba ta so ranar girkin da wadda ba ta so sai ta yi hauka ko ta yi ciwo. Ka zo kana ta fama a kanta kamar za ta mutu, ta yi ta birgima, ta yi wannan, ta yi wannan, ta tofa ya wuta. Ita wancan kuma tana zaune da harshen da tana kulle, ta san abin da gangan ake yi, kai kuma an gaya maka ba za ka gane ba. Zama da mata biyu, uku, huɗu makaranta ne. In baka da kwakwalwan haddan karatun nan kar ka shiga.